Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 36 na marubuciya Momo Mohsin. Tunatarwar mu ta yau ita ce, babban abin tausayi ne a ce mutum ya bar duniya amma kuma munanan ayyukansa suna nan da rai ba su mutu ba. Allah ya sa mu dace. Raba dare nake yi ina neman mafitar yanda zan sa a fasa wannan auren. Ƙarshe dai na yanke cewar ni ne zan zama angon, na fara bin hanyar da zan saka a fasa auren. Wajen iyayen yaron na fara bincika, wato Jadid. Nan na samu uban yarinya ne ya haɗa auren. Amma kuma uwar ba ta son auren ko kaɗan. Kuma ta ce muddin aka yi auren babu ita babu Jadid. Da wannan ne amfani na shiga na fita har na samu Jadid ɗin ya ce shi ma baya yi. Saboda na saka an buga min jaridar ƙarya guda ɗaya mai nuni da cewar 'yan maza biyar aka kama sun yi wa LJ Daula fyaɗe. Na saka aka kai mishi har ofis ɗinsa. Wannan ya sa ya bijire uban ranar ɗaurin auren, yayin da ni kuma na samu na shiga. Ni addu'a ne istihara sosai akan wannan kasadar. Na barwa Allah ya ƙara samun nufina. Sai gashi aka karɓe na hannu bibbi ba tare da dogon bincike ba. Ko da aure na da Nadiya ya tabbata, har cikin zuciyata ban yi shi da sunan dawwammamen aure ba. Domin ba ni da tsarin mata biyu, kuma yanda tarbiyyar Pretty ta lalace ba zan iya zama da ita matsayin matata ba. Ina dawowa daga wajen ɗaurin auren kuwa na saka date ɗin da zan rabu da ita, domin ni da Asma'u ta ishe ni. Kallon rubutun ne na ga an saka date ɗin gashi na a jiki. Jinjina kai ne ina lissafa lokacin, nan da wata 2 tun masu zuwa kenan. Me amfanin sai ranar to? Ci gaba ne da karanta domin me ya hujjarsa na bari sai sabuwar shekara. Dalili na na rubuta date ɗin shine ranar da za a gabatar da Jay Daula gaban kotu, kuma a ranar nake fatan ta san komai, sannan na sauwake mata. Dan in na ci gaba da aurenta za ta cuti ni ma haka. Da a ce raina amma ce, ba shakka zan so ta, zan ƙaunace ta. Soyayya irin wanda saurayi zai yi wa budurwa, ƙauna irin ƙaunar da miji zai yi wa matarsa. Amma kash, Nadiyar da nake fatan gani an canja ta, an gurɓata mata rayuwa. Abin da ya wahalar da ni akan kes ɗin da nake fama da shi shine rashin sanin inda Abba Kasim yake shi da amma. Tsoro na ɗaya a ce ya kashe su tuntuni. Cikin yarda Allah na gama tattara duk wasu hujjojina da bayanai na akan je da masu take mashi baya. Hakan yayi daidai da karewar lokacin da aka bani wajen aiki na. Mafarin dawowar mu Kaduna a lokacin ne na tsinci zuciyata a cikin wani yanayi wanda ko kaɗan ban kawo hakan a cikin raina ba. Hasali ma bana tunanin faruwar hakan. Tashi ne zaune na ringa buɗe pages ɗin, amma babu sauran rubutu a jiki. Haushi kamar na yi me. Na so jin wani irin abu ne yake damun zuciyarsa, wani yanayi ne ya tsinci zuciyar tasa. Nan da nan na fara tunanin abubuwan da suka ringa faruwa lokutan baya. Zaro ido ne ina cewa anya dama yaya ba yana sona ba. Abubuwan da yake sun yi kama da haka, amma meye dalilin sa na kasa faɗa mani. Jingina ne daga nan ina kallon littafin kamar yanzu ne abubuwan suke faruwa. Wasu zafafan hawaye suka fara sulalo min. Wata guguwar tsanar Jafar Daula ta cika kirjina da zuciyata. Hakika ban taba jin kasurgumin mara imani ba irinsa, ko a labari ko ga fim. Hakika a duniya zaka ga azzalumai kala-kala. Shin anya suna tuna mutuwa da kwanciyar kabari? Anya suna tuna tashin alkiyama da ranar hisabi? Lallai da a ce suna tunawa da waɗannan abubuwa ba za su ringa aikata ta'addanci irin haka ba. Kuka sosai na ringa yar ina jin numfashi na kamar zai fita. Jikina ne ya ɗauki zafi sosai, na koma na kwanta ina ajiyar zuciya. Kewa da tsananin son ganin iyayena yana sake kama ni, yayin da tausayi da bakin cikin rashin iyayen sa anti yana cika ni. Ji nake da zan gaji da idanuwa na a yanzu zan iya soka mai wuka, kowa ma ya huta. Limshe ido ne ina sake jin soyayya ya tunanin kowa a cikin ruhina. Ban yawo ne ba, bacci ya sace ni cike da tarin mafarkai kala-kala. Kwanaki suna ta wucewa yayin Yayin da ko da yaushe zuciyata cikin yanayi take tunda na gama sanin wacece ni da kuma dalilin zama cikin sa'anti, tunda na gama sanin komai na koma shiru-shiru. Duk da dama ni ba mai hayaniya bace a daɗin kasancewa ni ɗaya, to ko zan zurfafa cikin tunani har bana sanin ina hawaye yake zuwan min, sai dai na ji zubar su. Anti ta lura da halin da nake ciki. Da ta yi shiru ko zan faɗa mata, amma da ta ga abin nawa gaba yake, da kanta ta same ni da lallashi da tattausan kalamai. Ta ce, "Pretty." Ɗago ido ne kurin ina kallon ta, ban san me yasa ba. Na cika tsare ta da ido. Idan na cika tsare ta da ido sai yanzu kwalla tana tawo min. Tausayinta da nawa ne yake kama ni. Girgiza min kai ta ganin alamun hawaye za su zubo. Ban san sanda na rungume ta ba na fara zubar da hawaye na. Ita ma riƙe ta tana bubbuga bana cikin sigar lallashi. Sai da ne mai isa ta duk bata ce mu komai ba, sannan na dago ina kallon ta. Na ce, "Anti, ashe haka rayuwarku ta kasance shekarun baya? Anti, wani irin azzalumin mutum ne Jafar?" Anti, tunda na gama sanin wace ce ni, na san duk mafarin wata matsala da take faruwa, ban sake samun kwanciyar hankali ba har yau. Kullum abubuwan dawo mun suke kamar yanzu ake aikata su. Ina jin kamar in haɗiye zuciyata in mutu saboda ƙiyayya ce da ta gama mamaye zuciyata. Ji nake da zan gan shi gaba da gaba zan iya kashe shi, anti, kamar yadda ya kashe mana su Abba da mama. Kuka ya sake kubce mu, ita ma tunawaye sun gama wanke mata fuska. Ɗora kaina ne kan cinyarta muna kuka tare. Shafa kaina ta yi ta ce, "Pretty, gudun wannan halin da kike ciki yasa da gani har yayanki ba mu yi yunƙurin sanar da ke ba. Mun ma abin ne a cikin zuciyar mu har zuwa ranar da duniya za ta san waye ce. Ke ma za ki san waye shi da irin ta'addancin da ya jima yana yi zuwa lokacin. Muna fatan ya fiddo mana amma da Abba Kasim. Dan ina jin zuciya ta har gobe suna raye, amma a ina shine ban sani ba. Ki yi haƙuri, shine abin da zan iya baki. Dan kuwa tunda kika riga kika gano komai ba zan iya hana zuciyarki kunci ba. Domin ni ma tsawon shekaru har gobe ina jin irin hakan. Sai dai da yake na saba, abin ya bi min jiki. Ba za ka ce muna da wata damuwa ba, ki yi haƙuri. Haka Allah ya so, kuma da idanki zaki ga sakai yadda zai mana. Ina jan majina tare da goge fuskata na ce, na kasa tausar zuciyata, anti. Sai nake jin ina ma ban binciko kaina wannan tashin hankalin ba. Ina kika binciko sa? Na san dai yayinki ba zai gaya miki ba dan baya son tashin hankalinki da nawa. Ɗauko mata diary ɗin ne da photo album ɗin na nuna mata. Karɓa ta tana kallon hotunan, murmushi yana kubce mata. Labari take bani na lokuta da aka yi hotunan. Duk ban yi wayo sosai ba. Shi kansa Khalifa yana primary 3, ita antin tana JS1. Abubuwan ban dariya da na kuka haka ce ta gaya min. Sai na ji ni cikin nishaɗi kamar kar ta daina. Ba kamar yadda yaya yake rigima a kaina da yadda yake na cewa sai na gwaigwayi gori ba. Ina wata 5 lokacin ma ko awon haƙori ban fara ba. Ni dariya sosai da kyar muka saki hirar muka fita. Dan na taya ta aikin dare. Sama ba ta nan, ta je garin su. Kwanaki suna ta wucewa, ya zama na yaya bai fi sati 3 nan gaba ya dawo ba. Kwazon Asma'u ta haihu. Murna waje na ba a magana. Zaka ce ba kishiya ta ce ta haihu ba. Ko ɗaya gani nake kamar yadda babansa yake yayana, to ni ma haka nake mamansa. Tattara kayana na ce na tafi zaman jego. Ni da dawowa sai an yi suna. Anti bata hana ni ba, ai kuwa ina ta ji daɗi har da Sumi da ita kanta mai jegon. Yaro kamar ubansa ne ya kaki ya tofar sak. Ban ga ta inda ya biyo uwarsa ba, ni dai hayewa ne kan gado. Na ɗauke shi ne masa hoto. Na ce dan Allah su bari na yi wa yaya surprise. Dan ranar aka yi haihuwar da daddare, ni kuma na zo da safe. An barki matar yaya, in ji Sumi. Hararta ne na ce karki soma a da kenan. Karki ja matarsa ta gaske ta tsire ni kamar tsire. Dariya suka yi, Asma'u ta ce a wallahi me ya kai na tsirewa? In yanzu ba ita bace, nan gaba zaki sake zama matar tasa insha Allah. Tabe baki ne na ce ni dai bana so a kai kasuwa, mijinki ya tsufa, ni kuma saurayi nake son sabon jini. Sumayya ta ce banda da cika baki. Asma'u ma ta ce yau waya Sumayya ki gaya mata dai Dan yaya ba ta inda zaki nuna masa kyau, in faɗa miki. Gashi a ɗaɗɗan gai son kowa kin wanda ya rasa. Su kyau manya, ni dai ban ga wani kyau ba, ke da ke kan awanki ki ta adana shi, ni kan ya zama gwanjo. In nace ta leko tana riƙe baki ta ce in yi Nadiya dan nawa ne gwanjo. Boye fuskata na ina dariya na ce tuba nake inna, su ne suka sani a gaba. Amma ba haka na so in faɗa ba. Kin kyauta kuma kamar kin yi a kunnensa. In nake yi haƙuri, wallahi su ne suka fara. Na faɗa cikin sigar ban haƙuri. Murmushi ce ta ce to ku kawo yaron, ga 'yan barka nan na shigowa. Kun ba kun kane ne shi kamar za ku maida shi ciki. Na ɗauko shi ina murmushi na ce na yaron ne wallahi kamar ka cinye shi, tabarkalla. Allah ya maka albarka. Kowa ya amsa da amin. Na bata shi na dawo na jingina da gado na fara ƙoƙarin tura mishi hotuna. Sai dai network ba shi da ƙarfi, amma na tabbatar sun shiga, sannan na danna mishi kira. Dan dama kwana wajen 5 ba mu yi magana da shi ba. Da dai fushi nake, amma yanzu na wuce saboda bebi na. Sumayya tashi ta yi ta fita, Asma'u kuwa ta shiga ban ɗaki. Ta jima tana ringin kafin na ji ya ɗauka, na nutsu sosai don sauraron sa. Sai yanzu na ji na yi mugun kewarsa. Murmushi ne mishi dan ban san me yasa ba, duk sanda nake magana da shi ko kuma nake ƙoƙarin kiran shi, to zaka ga fuskata kamar an min albishir ɗin gidan aljanna. Maganarsa na jiyo yana sauraro na. Ɗauka yana yalo, na ce siyaya manya, ya ce sidiya manya. Na ce ka san dai ka min laifi ko? Na sani, ki yi haƙuri, na shiga busy ne saboda muna haramar ƙare aikinmu. Rasar da kaina ne lokacin da Asma'u ta fito daga banɗakin. Kallo na ta yi ta ce ya na ji kina wani kashe murya, ba zawarinki ne? Ban san sana dariya ta kubce min ba, linshe ido na nai. Dole ya sulale ya zauna a ƙasa saman ta ya ce wace ce ke magana? Ban ba shi amsa ba, na ce mata a'a ba bazawari na ba ne, wannan dattijan mijin naki ne. Ne zaton ganin bacin rai a fuskata, amma sai ta saki murmushi ta ce kin gama ce masa gwanjo, kin kuma zo daga baya kina wani kashe murya kina mashi magana. Wannan duk cikin zawarcin ne, babu mai irin wannan zawarcin sai ke. Lalle zawarci yayi daɗi. Girgiza kai kuri ne nace zan waiwaye ki yarinya, dan ni mijinki bai mun ba. Fita ce tana dariya, shi kuma yana jin mu. Na san ya ji abin da muka ce. Nace masa yawa yaya ka san me? Shiru yayi yana ji na, sai na sake magana sannan ya ce kin gama zagin nawa? Zaro ido ne na ce wani irin zagi yaya? Haba dan gwal ɗina yaya na, wallahi ba zagin ka ne ba, matarka ce take neman raina mun wayo, shi yasa kike kira na tsoho dattijo ko? Bata fuska ne nace ni fa wasa nake kurin dan ta gane ni bana layin ka. Kirjinsa ne ya ji masa wani iri ya ce ni ban miki ba kenan ko? Gabana ne ya faɗi na shiru, na kasa ce mishi komai. Sake magana yayi, muryarsa alamun dai bai ji daɗi ba. Ki bani amsa, ban miki ba kuma ba kya layi na. Ne miki tsufa, ni dattijo ne. Yaya ni ba wanda na kira na faɗa maka ba, wallahi abin murna ne fa ya faru fa. Ka duba WhatsApp ɗinka, na turo maka wani surprise kuma ina jiran kyautata. Na faɗa don kawar da maganar. Gabana yana dukan uku uku. Shikenan nagode. Jikina ne ya mutu dan sanyi kamar zan yi kuka. Na ce yaya kar ki sake kira na wani yaya. To mene maka? Daga albishir din shine ne laifi? O kin mance me kika ce kenan? Shikenan sai an jima, ina aiki. Ya kar ka kashe mun waya, ni fa na kira ka. Sai na kashe din. Mai kuɗin duk duniya ni ba rasa su ne ba da zan kasa kiran ki. Kin ga ko ki kashe wayar ko ni na kashe. Haushi na ji sosai na ce ka kashe. Ai sai na ma sake kiran ka, kar ma ka dawo, kai ta zaman ka a can. Kafin ya ce wani abu na riga shi kashewa. Na san yana jin haushin abin da na ce ne. Na san dan na ce mishi bana layin sa dattijo ne. To sai ake in ce yaya kai mun kuma kai haɗaɗɗen gayi ne ko ina son ka. Ni ja tsaki na ce wallahi ba zan faɗa ba, ai ni ba sakarya ba ce. In ma so na ka fara ka gama da kunduganka ka zo kana bana haƙuri. Ni murmushi ina tashi don komawa falo, kila yanzu yan barkan sun ragu. To masu sauraro, a.
A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.